To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Neja ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wani mutum da ake zargin cewar ɗan bindiga ne. Sai dai shi wannan mutum asirinsa ya tonu ne lokacin da ya zo tashar mota domin ya karɓi wata jaka, inda kuma ya ce lallai an aiko shi ne ya karɓi wannan jaka a tashar mota. Sai dai take yanke a wannan guri 'yan yuniyar suka nuna cewar lallai ba su yarda da shi ba, inda bayan kuma sun karɓi jakan nan sun fara bincike, sai suka gano cewar lallai makamai ne a cikin wannan jaka. Sai dai ganin haka shi kanshi wanda ya zo karɓar wannan jaka hankalin shi ya tashi matuƙa, ganin cewar lallai shi yanzu aiko shi aka yi, sannan kuma an ga wannan kayan ɓarna a ciki, wanda kuma kowa san cewar yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya ba mu da wata matsala wanda ta wuce matsala irin na 'yan bindigan nan, wanda ko da wani lokaci haka za ka ga suna yin garkuwa da mutane, wanda kuma idan suka sace mutum za ka ga sun buƙaci miliyoyin naira, wanda kuma idan ba a ɗauki wannan kuɗin aka ba su ba, to ko da wani lokaci za su iya kama mutum su kashe shi. Kowa ya san abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya. Duk da irin wannan ta'addancin da ake fama da shi, to sai kuma gashi shi yanzu wannan bawan Allah da yake akwai rabon wahala aka aiko shi ya zo ya karɓi kaya irin haka, baccin kuma ya zo ya karɓi wannan kaya. Sannan aka bincike aka gane cewar kayan laifi ne a ciki, sannan kuma take yanke aka kira 'yan sanda domin su tafi da shi. To sai dai kuma kwana ya riga ya ƙare. Bayan 'yan sanda sun kama shi, maimakon su je ofis su ci gaba da gudanar da bincike, wannan ɗan sanda yana kama shi baccin ya bar idon mutane, kawai take yanke ya bindige shi. Sai dai harbe wancan mai laifi, to lalle ya jawo cece-kuce, ganin cewar lalle wannan sabon abu ne wanda ba a saba jinsa ba, tunda dai an san ɗan sanda babu wanda ya fi shi sanin doka kuma babu wanda ya fi shi bin doka. To amma sai gashi wannan ɗan sanda ya ɗauki doka da hannu, inda ya kama wannan mai laifi take yanke ya kashe shi ba tare da ya kai shi ofis ɗinsu ba. Sai dai hakan ɗan sandan nan yayi, lalle DPO wannan yanki ya nuna cewa lalle abin da ɗan sandan nan yayi lalle ya saɓa ma dokar ƙasa, sannan ya saɓa ma dokar aikinsa na ɗan sanda. Wanda tuni shi ma wannan ɗan sanda aka kama shi, yanzu kuma haka yana nan yana hannu, an kai shi ta CID inda za a ci gaba da gudanar da bincike. Amma kamar yadda 'yan union suka bayyana a wannan lokaci bayan kashe wannan bawan Allah, sun ce lalle ya yi bayani cewar ya san wanda ya aiko shi, sannan kuma ya san wanda zai kai wannan kaya. Sannan wancan ɗan sanda inda bai gaugawan harbe shi ba, lalle waɗannan mutane za a iya kamo su ta sanadiyar wannan da aka aiko. To amma wannan gaugawa da ya yanzu ya riga bindige shi, kaga waɗancan mutane da wanda zai kaimawa da wanda ya aiko shi yanzu babu wata hanya da za a iya kama su, wanda ake tunanin wasu ma cewar wannan ɗan sanda ana zargin cewar kila ma yana da hannu a cikin wannan harkar ta'addancin, ganin cewar in ya kai wannan mai laifi ofis ɗinsu na 'yan sanda, a ƙarshe za a ɗaura bincike, wanda kuma a ƙarshe shi ma zai iya shiga ciki a yanda mutane suke zargi kenan. To amma da irin wannan wai ɗan sanda ya kashe mai laifi ba wani baƙo abu ne a ƙasar nan tamu Najeriya ba. An sha yin sa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, irin haka tana faruwa. Kaga da kama mai laifi ɗan sanda ya kashe shi, ba kuma wasu wanda ake zargi da babban laifi irin haka ba, a'a, ko da ƙaramin laifi ne kawai tsautsayi wani yana kawowa haka a kashe mai laifi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da kuke gani hoton nan da na ɗaura a Onitsha ne, wani matashi mai suna Mene Ogidiko ya je ya karɓi sako a park. Da ya karɓi sako a park, sai 'yan union suka ce masa ba su yadda da saƙon nan ba, sai ya buɗe a gabansu sun ga mene yake ciki. To shine da suka sa shi ya buɗe, da ya buɗe sako sai aka ga bindiga ne ƙirar pistol a cikin saƙon. To shine sai suka tada hayaniya, aka je aka nemo jami'an tsaro, polisawa kenan ba, suka zo aka miƙa ma shi wannan ofisan da kuke gani hotonsa a wurin, Ofisa Nuhu Usman, aka miƙa masa shi akan aje a yi bincike. Don shi matashin ya ce an turo masa ne saƙo, sannan kuma ya karɓa ne zai kai ma wani. To shine sai aka danƙa ma shi Ofisa Nuhu Usman akan cewa a je a yi bincike. To shi kuma Ofisa Nuhu Usman da ya bar wurin, da ya je gaba, ya je ɗan taɓa shi kaɗan kawai sai ya harbe shi.
Ya harbe shi har lahira. To, an aka dinga kiraye-kiraye, aka dinga kiraye-kiraye. To, godiya ga Allah dai yanzu an kama shi Ofisa Nuhu Usman, don ya kamata a ji mene dalilin nashi da maimakon a yi bincike, ba bincike aka yi ba. Kaga inda an yi bincike, tunda shi matashin ya ce ai an turo shi ne, an aiko masa ne, kaga za a ji waye ne ya aiko masa bindigan, sannan kuma za a ji wurin waye ne zai kai. To amma yanzu fa ba a ji wurin waye ne ya turo masa ba, ba a ji waye ne zai kai wa ba, kawai an harbe shi. To kaga abin bai yi yanda ake so ba. Ina ga wannan aiki aiko police ɗin da aka ɗauka yau dai ba zai yi wannan aikin ba.